Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun, ya shiga nan, ya fita can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yusuf Dan Yamuri Hasawa nake jagorantar shirin. To kamar yadda kuka sani, a kowane Durba din al'adun shirinmu, wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam yana ba da kafa domin gayyata mutane daban-daban a cikin shirin domin mu walwale jele da tabawa, musamman yanayin yadda ana so a dawo a zauna lafiya a dinke tsakanin kabilun Najeriya baki daya. To a yau din ma ba mu yi kasa a gwiwa ba. Idan kuna bibiye da mu, a ranar Durban da ya wuce mun zanta da ɗaya daga cikin jajirtattu a cikin shugabannin addini, Pastor Yohana Y.D. Buru, inda muka tattauna akan hanyoyin da zai a bi a samu zaman lafiya, musamman akan rikice-rikicen da yana faruwa a nan jihar Kaduna. To duba da cewa lokaci ya yi mana irin abun da ana cewa ya dan lankwashe, to yau ma pastor ya kara dawowa cikin shirin domin mu dora daga inda muka tsaya. To kafin mu je ga pastor, a hannun dama na akwai Fati Fatile.
Za ka fara ko?
Zan fara mene?
To Ibon Hausawa. Barka da warhaka.
Zan fara mene?
Za ka fara tsokanan. Kai gashi ba Bahaushe ba. Amma sai ka ce sai ka yi.
Amma dai ni dan Najeriya ne.
Dan Najeriya.
Ko kina ganin zai ka iya cire ni ka sa in bar Najeriya?
Na isa.
Ai, idan zai ka iya, bismillah mana.
Kana nan ban isa in cire ka ba, Inyamuri.
To kun ji sunanta, mene sunanki?
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar kullum suna Fatima Idris Abdullahi, Fatishuwa Nasarawa.
To kun ji sunanta, Fatima Idris. Kuma daughter na ne fa, Abdullahi. To pastor, bari mu kara maka barka da zuwa a karo na biyu. Duk da cewa kai bai kamata a ce maka barka da zuwa ba, domin kullum kana zuwa gidanka ne. Sai dai mu ce maka ya hanya?
Lafiya.
To madalla. To a hannun dama, a hannun hagu muna tare da Pastor Yohana Y.D. Buru, wanda idan kuna sauraren kafafen yada labarai zai ku ji irin guduman da pastor yana bayarwa musamman akan haɗin kai da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Ba wai jihar Kaduna kawai ba, ƙasar mu Najeriya baki daya. To ganin mahimmancin wannan shirin na Najeriya Daya Harshe Dambam, shi yasa pastor ya ce ba zai yi kasa a gwiwa ba, dole ne ya kara dawowa domin ya tabbatar da ya ba da guduma in dai har zai a samu zaman lafiya a jihar Kaduna. To pastor, a tattaunawar mu da kai ranar Durba da ya wuce, ka yi sokaci akan abubuwan da kusan su ne suna yawan jawo fitintunu a kudancin Kaduna. Yanzu inda zai mu dora a nan shine, wannan karan bari mu dora da wani hanya za a bi don magance wannan matsalolin, musamman irin fitintunun da ana yi, wasu suna ce fadan ramuko, wasu suna ce menene, ko ma menene, wani hanya zai a bi a magance wannan matsalan, pastor?
To ina kara godiya ga wannan babban shiri da kuma babban gida da daman da aka bani, da kuma masu kallo da kuma masu sauraro a ko'ina suke a duniya. Ina godiya Allah. Akwai hanyoyi daban-daban kuma masu yawa, matuka in mun kudurta a zuciyarmu za a amfani da wannan hanyoyin, ko mazauna a kudancin Kaduna da wanda suke su kawo musu gudunmawa don a samu zaman lafiya a can jihar kudancin Kaduna za a yi. Amma na farko dole ne, kamar yadda zan dora daga wancan maganar muka yi, na farko dole a san wani irin kabilu ne ke kudancin Kaduna. Ka iya samu ga dan ba za ka yi tafiya ka kai kilomita guda ba, wata kabila ne kuma ba su jin wurinsu. To kaga abin da za ka yi da wannan kabila da ba su ma jin yaren juna, ga su makwabta ne, ba su ma kai kilomita ba, amma ba su jin juna, sai dai su koyi yaren juna. Sai ga shi akwai kabilu kusan fiye da 20 ko 30 misali kenan a kudancin Kaduna. To kusan kowa na da irin fahimtarsa, irin al'adansa, bisa ga kabilansa, kuma bisa ga ilimi, bisa ga imani, ga addini, ga kuma wasu abubuwa dai tattare da suka bambanta ma har kabilun tsakaninsu da junansu. Kuma in an koma kamar na faɗa, a san cewa a kudancin Kaduna mu da muke mu Kiristoci ne, 'ya'yan kudancin Kaduna ne, amma masu bin addinin gargajiya suna so su yi galaba akan mabiyan addinin Krista da addinin Musulunci, da waɗansu Kiristoci ba ma sani wai su mabiyan addinin gargajiya ne, wasu ba san cewa wai su ba Kiristoci ba ne ko Musulmai ba ne, domin ko sun sa riga ko sunayensu za a ɗauka ko su Musulmai ne ko Kiristoci. To abin kenan da ina son gwamnati jihar Kaduna, gwamnati tarayya ta gane cewa damuwan kudancin Kaduna ke na farko. In an koma ga addinin gargajiya.
Abun da kana magana a nan, Pastor, akwai wanda suna shiga rigan addini.
Amma ba
idan Musulmi ne, zai su shiga rigan Musulmai, amma ba Musulmai ba ne. Idan Kristan ne, zai shiga rigan Kristan, amma ba Kristan ba ne.
To su karan kansu suna ji mu Kiristocin ko kuwa Musulmai da ke kudancin Kaduna, su din ai kamar mu mun kawar daga addinansu ne muka shiga addinin Kirista da addinin Musulunci. Su ma ba su yarda da mu ba. To amma abin da kenan gwamnati bai damu ya bincika ya san meye ne. Kamar yadda na taba kawo maganan Angbazo people a can Nasarawa State da aka yi kusan shekaru 3 ko 4 baya can. Su masu bin addinin gargajiya ne, ba su zabi Musulmi ko Krista ba, police ko DSS ne sun ta kashe. To haka na abin da ke faru, in ba an tantance an bambanta wata ne tsakanin tsakuwa da aya ba, to kaga akwai kuskure nan. To in an fara da wannan, za a fara gane da bakin zaren su waye ne ke haddasa rigingimu. Amma in an ce Kiristocin kudancin Kaduna ko kabilun kudancin Kaduna, mu daga wurin abin na da zafi mu. Ni ba zan je shiga fada ba. Da waye zan fada? Ni a matsayin na Kirista kuma wani in fada akan menene? Addini ba koya min wannan ba. To wanda ke gani cewa in na hau dutse in nan wurin bautansa kenan, Allahnsa na wurin ne. In na je na sare wannan itacen don amfani da ita, na je na sare itacen da kawo mishi ruwa. Wannan dan tafkin ruwa in nan da ake sha a wurin, wurin ruwan tsarkinsa kenan, kamar a cewa Musulmi ne ko Bayahude ne, ina maganar ruwa, in ruwan ka bai da tsarki ba kai alwala da ita ba. To wannan a tattare gwamnati ba su damu su sani ba, masu sasanta su ba su damu su sani ba. To yaya za ka iya ka sasanta su? Kaga wannan bambanci ne mai ƙarfi. Akwai maganar al'ada, akwai maganar addini da kuma fahimta. To kuma abubuwan kenan ka amfani da su ka iya sasanta mutane, to ba damu da su ba. Sai kawai yau a je a kawo wani daga Jos ko wani daga Port Harcourt ko wani daga Imo ko daga Lagos, wai don ko shi dan kudancin Kaduna ne, ko kuwa a kawo wani daga Kano ko Sokoto ko Zamfara ko Jigawa, wai don shi Bahaushe ne ko Musulmi ne. Ƙaryan banza ne ake yi, ba zai taɓa yiwu ba. Domin in baka san wurin da aka ɗora kuran ba, ka iya kwance kuran ba. To in kuwa ka sani, to ka san yadda zaka kwance kuran. Na biyu, in ana so a samu zaman lafiya a kudancin Kaduna, in ma Kiristoci ne da mabiyan wasu addinai a kudancin Kaduna, to al'adan Bahaushe, Bafulatani, uwa uba Musulmi, ya bambanta da nasu gaba ɗaya. In ba wasu abubuwa da suka haɗa akan addini ko Christianity da Islam an dan gane da wasu abubuwa da juna, kuma addinan sauƙaƙe ne, akwai abubuwan da suka haɗa mu da 'yan ƙalilan da suka raba mu. To kagan Kirista zai dan gane da Musulmi, Musulmi ya gane da Kirista. Amma yaya Kirista zai gane wannan mutumin ko kuwa Musulmi? To kuma in suna ce kai Kirista ne amma kai kaura daga addinin gargajiya ka shiga addinin Kirista ko addinin Musulunci, kai ba namu ba. Balle wanda ya zo bako, ya zo zama, ya zo ya samu gurin zama, an yarda da shi, akwai auratayya. To in ba an bi diddigin wannan ba, kaga na biyu kenan ko, ba za a iya samu zaman lafiya jihar kudancin Kaduna ba. Na uku, dole a tantance tsakanin aya da tsakuwa kamar na faɗa. Wani rigima ne aka fara a jihar Kaduna? Na farkon kasuwan magani ne. Tsakanin kabilun Hausawa ne da Fulani da kuma Gbagi da Adara. A nan kasuwan magani, akan maganar gona ne. To In kuwa tsakanin kabilu ne kuma akan maganan gona ne, to a zauna a yi magana, ina kabilu, ina masu hannu da shuni nasu, ina masu fada aji a tsakaninsu, ina malamansu na addinin Musulunci da addinin Kirista da na masu bin addinin gargajiya, a hada su, a zauna da su, a ji mai korafinsu, a gane mene ke damunsu, me ke damun malam Bahaushe da Bafulatani ko Bafulatani da Adara ko da Baki. Amma kawai ka je ka kawo wasu mutane wai an setting kwamiti za a yi magana da za a yi samu sauƙi, wannan wala ƙarya ne, ba ka yi musu adalci ba. Tun kuma duk abin da ba a kafa ta akan adalci ba, ba ta samu fita. To ka gan akan wannan sai a doki maganan kabilanci ko bangaranci ko maganan gonaki a hada da maganan siyasa. Kamar rikicin siyasa, ai kaman 2011 rikicin siyasa na aka yi bayan zaben Goodluck. Ba na addini ba ne, sai dai ko mutum ya shiga burtu a matsayin Kirista wai yana faɗa kan addinin Kirista ko Musulmi ya shiga, amma maganan siyasa ne domin an yi siyasa. Amma in na Kafanchan ne, maganan addini ne. Kamar na ce kaura ne da wani ya kawo daga addinin Islam ya shiga addinin Kirista. Sai je ya kawo ayan Alkur'ani, sai bai cika ya doki duka ayan gaba ɗaya ba, sai ya zo ya yanke, sai wata ta zai ce a kai kuskure, ka yi shi gaba ɗaya don a gane, kar ka faɗa wani abu da ba cikakkiya ba. To daga baya ne sai abin ya rikide ya zama rigima. Wannan maganar rikicin addini ne. Ina malaman addinan Kiristoci da na Musulunci, ina wanda suka tada wannan zaune tsaye na haka aka yi kashe-kashe ɗin nan, sai a yi ta ta addini. In an doki na Kafanchan 1987 da kuma 2000 da kuma this day 2002, duk magana addini. To kaga yanzu an tantance, an tsakuwa da aya, duk abin da za a yi kowa zai fahimci abin nan. Amma ka doki maganar rigima da na Kahugu da Gure a Saminaka ko Lere yanzu ka hada maganar kabilanci da maganar Hausa Fulani da Adara Bagi, ba ka yi musu adalci ba. Kuma sai ka kawo wani daban zai shiga cikinsu, a bar su zauna. Kai, ni ba zan fata ga mutane suna fada, amma su zauna, a kai su babban fili ko ya zauna, ga Gbagi, ga Adara, ga Hausa Fulani su zauna. Me damu akan me ne aka fara? Amma ka je ana boji boji bo a gama dan ruwa rubuce rubuce a zuwa gwamnati, wannan aikin banza ne.
Pastor, a bayaninka na farko ka nuna cewa akwai wasu wanda suna shiga rigan addini wanda ba addini suke da shi ba.
Sam.
Menene ya sa a kowane lokaci za a yi rigima zai ka ga an ce Musulmi da Krista ne? Me ya sa su wancan da ba su da addini ba a jin tasu, Pastor?
Ai to, ai ka gama maganin. Duk mai shigan burtu a cikin addini dan hasada ne, ya zo ya cuta da addini ne. Shi ya sa in an koma ga addinin Musulunci, manzon Allah ya ɗauki, Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Rasulullah ya ɗauki lokaci ya bayani akan munafikai. Isa Almasihu, wato Yesu Almasihu kenan, ya ɗauki sura 23, sura guda tun yana ta magana akan munafikai. Yadda su za su tsaya a kofan aljanna ba su shiga kuma su hana wani su shiga. Suna sanye da rigan addini amma ba su addinin. Musulmai sun san su, Kiristoci sun san su, amma da yake sun iya magana, suna da irin wasu lafazi, kuma sai su kudaita mutum da wani abu, su kawo sunan addini, su zo da suran addini ko siffan addini, karbabbu ne, su kawo su maganganu masu daɗi sai a karba. Gwamnati ya kamata su masu sani cewa ga ire-iren mutanen. In ba haka ba, domin in ka je a kan sunan addini, ko wanda ba addini daidai, wala zai karbe ka. Yanzu na sa riga yanzu a ce ai wannan mutum Bahaushe ne, watakila Bafulatani ne, amma kuma ba Bafulatani ba Bahaushe ba ne, kuma ba Musulmi ba ne, amma Krista ne. Haka ma wani ya sa shirt da mene ko wani riga ko su ya fito a ce Krista ne, ba Krista ba ne. Ba ma ansa sunan Muhammadu ko Abdullahi ko Abubakar shine mai da mutum Musulmi, ko kuwa Peter, John, Bulus ya mai da mutum Krista. Halayen mutum ne da bin addini, yawa kowa adalci bisa ga yadda addini aka saka addini, shine addini. Don da haka in ba an rabe da addini ba a samu biya buƙata, wato in ba an rabe da guzuma ba za a harbi karsana ba. To shine ake yi. To kuma gwamnati da kansu, ni wannan ina ganin laifin gwamnati, ba ƙaramin ganin laifin gwamnati ba. Domin an san sahihan malamai a jihar Kaduna, ko a gefen addinin Musulunci ko a gefen addinin Kirista, amma sun ki su yi abin da ya dace. Nan ma ga mu a cikin garin Kaduna, shekara da shekaru ana ta rigingimu har mun raba kanmu. Ga Kiristoci yawanci suna Kaduna ta Kudu, ba gwamnati sun damu a dawo da mu zauna tare da junanmu. Babu ni makwabcinka za a cutar da kai, ni ba zan kare ka ba.
In Kirista zai cutar ka a matsayin musulmi ne, zan fito in kare ka, ba zan yarda a cutar da kai ba. Kai kuma musulmi za a cutar da makwabcinka Kirista, amininka ne, ba ka yarda a cutar da shi ba. To an amfani da wannan an bar mun raba kawunan mu, mun je nesa ba kusa ba, ba amma fara da abin da zai yiwu tun daga yanzu ba, sai ana bin wani abu nesa can. To wallahi in ba an fara daga nan ba, daga nan ba ka iya ka tsalle ka kai can ba, komai tsallanka. Don da haka ina ganin wannan haƙƙi ne da Allah ya dora wa gwamnati, amma suna biris da wannan abin kamar ba su gani ba. To shi ne ke damuna. Mu masu wanzar da zaman lafiya ne, aikinmu shekara da shekaru kamar an wofintar da ita ne. Abin na cin mu a zuciya. Wani lokaci ko zan amfani da cewa ni mai wanzar da zaman lafiya ne da zaman lafiya, wani lokaci kai zan koma na kare yancin bil'adama ne in rasa, zan koma yin aikin a matsayin na pastor ne in kasa, in koma in zauna a matsayin bil'adama ne in ga ana cutar da mutum in kasa magana. Wani lokaci zan zauna ina ta kuka, a ga ana ta zo jini, abin da Bahaushe bai wa kabila ba a ce kabila ya kashe Bahaushe, abin da kabila bai wa Bahaushe ba a ce Bahaushe ya kashe, ko a ce a sunan mutumin Krista ya kashe musulmi, ko musulmi ya kashe Krista, akan menene? It's hurting, it's painful. Sai kuma in ka ba shawara kamar gwamnati ma ba su jinka, ka fita da rana ka dawo ka zauna ka kasa cin abinci, ka kasa barci, gwamnati shuru. In ka yi magana ma kawai sai a ce wai ana magana wai hate speech. Me hate speech? Kamar mu dabbobi ne a Najeriya, bale ma jihar Kaduna. No, abin is provoking.
Pastor, ka lissafo tun lokacin da aka fara rigingimu a wancan zama da muka yi da kai, inda ka tuna an yi kaza, an yi kaza. Wannan ya nuna cewa kana bibiyan yanayin abubuwan da yana faruwa a jihar mu ne Kaduna. Yanzu tun daga lokacin da ana yi wannan tajin-tajin da wannan su tashi su farma wannan, wannan su tashi su farma. A matsayinka na shugaban addini, akwai wannan abun aka ce za a ci gaba da shi, kwalliya zai ta biya kuɗin sabulu, kuma abun zai haifar da yaro mai ido a jihar Kaduna?
Ai dan Inyamurin Hausa ba zai taba yiwu ba. Na ji kalman da ka ce ina bibiyan abubuwan da ke faruwa. To zan iya doke ka yanzu daga kasuwan magani shekaru 40 kenan cur ko? To zan doke ka, zan iya ba ka diddigi har zan je kasuwan magani zan gaya maka ga gidan da aka ƙone ta zama kufai kusan shekaru 40 kenan cur din kenan ko? Da har yau ba a iya gina wannan wurin ba. 'Yan kasuwan magani suna jina, sun sani abin da nake faɗi. Kuma na gode 'yan kasuwan magani da musulmai da kiristoci a Kajuru Local Government. Ba sau da in an je ba na nan wurin za a tambaye su, kuna son waye ne a kawo ya shiga tsakaninku? Sai ce ana son musulmai za su fara cewa Pastor Yohana, in an samu adara cewa Pastor Yohana Buru. To na gode wa mutanen kasuwan magani da musulmai da kiristoci. Ai da kun yarda da ni, to ina so ku zauna lafiya. Ina son gaya maka ko rigima na Kahugu da Gure, late Bernard Maigida, First Solicitor General na Kaduna State, kawu ne a gurina, uncle na ne, ya rasu. Shi ya handle case na Kahugu da Gure, kabilanci ne. Ina Kafanchan na gani da idanuna abin da ya faru a Kafanchan 1987. Duk abubuwan da suka faru a Kaduna ba wai na ji ba ne, ni ganau ne from that 81 har zuwa yau. Don da haka zan iya zauna in bi abin dalla-dalla in ce gwamnati su tambaya mana ya za mu da case na kasuwan magani da ba iya gamawa ba. Kuma ina ga maka malamai da ka kawo su, na tabbatar maka da malamai da sarakuna za su iya su sha kan talaka a zauna lafiya jihar Kaduna, amma an zubar da su. Ba a kawo malamai, sai dai a kawo malamai ko ta gefen addinin Kirista ko ta gefen addinin Musulunci, 'yan amshin shata. Ko kuwa don su sanannun malamai ne, ko ta gefen addinin Kirista ko ta gefen addinin Musulunci, don su gaya gwamnati abin da gwamnati suke so su ji. To mu kam ba za mu gaya gwamnati abin da gwamnati ke so su ji ba. Amma rayukan jama'a, ko da kai waye ne, a ranar tashi alkiyama Allah zai tambaye ka, akwai ranar hisabi, sai ka faɗa. Amanan da Allah ya doka ya baiwa kowane mutum, ba daga wannan gwamnatin ba, har can baya, kuma daga can bayan har zuwa nan, har nan gaba, wallahi Allah zai tambaye su. Za mu faɗa, ba za mu fasa gaya wa gwamnati gaskiya ba, ba za mu zagi gwamnati ba, ba za mu ci amanan kowa ba, ko musulmi ko Kirista. In an kashe Kirista ne ba za mu yi shiru ba, in an kashe musulmi ba za mu yi shiru ba. Amma abu guda zan faɗa, dole gwamnati canja. In an canja waƙa da kiɗi, dole masu rawa su canja irin taken rawansu da irin amshin da za su yi. Amma in gwamnati ba zai wannan ba, wala aikin banza ne, ko kuwa mu bar su sai abin da sun ga dama su yi. Amma gaskiyar magana, mun san abin da ke faruwa daidai gwargwado, kuma ba za mu bar wani ya ci amana wani ba. Wallahi in Kirista ya cuci musulmi ba zan yarda ba, kuma haka ne musulmi ya cuci ba zan shiru ba, zan magana.
To masu kallo da saurare, idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin naka, kana tare da shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin da yake da ƙoƙarin ganin cewa an samu zaman lafiya a jihar Kaduna. Kuma kun ji muna zantawa da Pastor Yohana Y.D. Buru, inda yake mana fashin baki akan hanyoyin da zai abi a samu zaman lafiya a jihar Kaduna. Fatutuwa, yaya kika ji irin bayanai na Pastor ya yi?
Gaskiya ne, Inyamuri. Na ji bayanan da Pastor ya yi, kuma na gamsu kamar yadda na faɗa maka wancan satin. Lokacin ma dai ya ma Pastor kaɗan, amma dai Pastor ya yi ƙoƙari sosai.
To kai tsaye bari mu je ga masu kallo da saurare mu samu mutum ɗaya zuwa biyu. Akwai 08145687335 sai 5 a ƙarshe, sai kuma 09065143699. In zai ka fada, ka faɗi alheri. Ba wai mun ce ga mai laifi ga mara laifi ba. Burinmu a wannan shirin shine a samu zaman lafiya da haɗin kai musamman a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Alo. Alo. Alo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana magana ne da Pastor Obed daga Sabon Tasha.
Pastor wane?
Pastor Obed daga Sabon Tasha.
To Pastor Obed, muna tare da kai. Ka ji Pastor irin bayanin da ya yi?
Gaskiya na ji bayanan da shi Pastor ya yi. Ubangijin Allah ya saka da alheri.
Amin.
Gaskiya bayanai da Pastor ya yi, ya yi akan gaskiya da kuma abin da ke faruwa. Wanda yake jihar Kaduna ko a kudancin Kaduna ya ji wayannan bayanai, zai zama masa tunasarwa ne. Saboda haka muna roƙon Ubangijin Allah ya kara ma Pastor hikima da kuma basira domin yaki da yake na neman zaman lafiya a jihar Kaduna.
Amin.
Na muku fatan alheri, Ubangijin Allah ya sa ku gama lafiya.
Amin. Mun gode, Pastor. Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abdullahi Inyamuran Hausawa, ina maka fata alkhairi tare da Pastor Yohana Buru, ina muku fata alkhairi duka wannan lokaci.
To mun gode.
Kullum dai kira, ko da yake kuna magana da Alasan Tato da ke garin Kuku Bake Zaure.
To Kuku Bake, muna tare da kai.
To wallahi muna ma shi Pastor fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara jagora a rayuwa. Gaskiya irin wannan kiraye-kiraye da Pastor yake yi, ya kamata duk mutane 'yan ƙasa na gari su ɗauki irin wannan. Wallahi ni ka gani nan idan na duba gari na, wallahi na ji wai yadda ake faɗin wurare suke rashin zaman lafiya, ni abun wallahi har tada hankali na yake yi. A yanzu nan maganan nan da muke yi da ku yanzu a hakan nan, wallahi ga duka ƙabilun nan ga sunan, yaren Bagi, Fulani, duk ga sunan a ƙasan Zaure. Wallahi mu shekara da shekaru muna zaune lafiya, ba abin da yake tada hankalin mu wallahi. Yanzu a hakan nan duka ƙabilun nan da na zana maka suna cikin garin nan namu na Kuku Bake, suna nan da yaran mu da mu duka muna ta mu'amalar mu na arziki. Ko duk na ji irin wannan abu sai abu ya dinga tada hankali na. Muna zaune lafiya, don Allah muna kira kamar yadda su fasto suke kiraye-kirayen nan. Don Allah mu mabiyan nan mu daure mu zauna lafiya, da fatan za ku tashi lafiya daga Alasan Kaka.
To bari mu doka na ƙarshe, tun na ga replay yana daga mana hannu. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanku da aiki.
To mun gode.
To masha Allah. Buhari mai shago ne daga Hayar Rigasa.
To mai shago, muna jin ka a gurguje.
To masha Allah, mun ji maudu'i, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu gaba ɗaya. To kamar maganan da bako ya yi na daga ƙarshen nan, maganan ya ɗan sosa mun rai sosai akan abubuwan da ya gaya. Abin da nake so in ƙara akan maganan da ya gaya.
A gurguje, ba lokaci fa.
To, za ka ga wasu mutanen haka da musulman da Kirista haka, in sun tara mutane a wajen addininsu haka, sai ka ga suna gaya masa abin da bai dace ba. Amma in an zo kafafen yaɗa labarai, za ka ga ana gayan maganganu masu daɗi. To me bako zai ce akan irin abubuwa da...
To, ba dai lokaci, sai dai mu tara wani lokaci. Mun gode.
Da fatan za ku tashi lafiya.
Masha Allah. Pastor, a gurguje kalma ɗaya zuwa biyu, duk da ba replay yana ta daga mana hannu. Idan an ba mu awa 3, na san lokacin ba zai ishe mu ba. To amma ga lokaci yayi, a kai magana ɗaya na ƙarshe.
Ina roƙon duka talakawan jihar Kaduna su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su zauna lafiya da junansu, banda bambancin kabila, bambancin addini ko bangaranci, shine imani. In ma kai malamin addini ne, kamar da wani ya faɗa, nikan faɗa kowane lokaci, abin da kake faɗa a coci da masallaci In ka zo gidan rediyo ka faɗa haka, in kuma ka faɗa gidan rediyo ko talabijin, in ka koma coci ko masallaci ka iya maimaita abin da ka faɗa? A yi fa tsakanin da Allah, akwai ranar hisabi iyaka.
Fatutuwa.
Inyamuri.
Kalma ɗaya.
To, Inyamuri, mu haɗu dai
sati mai zuwa kenan. To, a madadin rankatakaf shugaban kafar sadarwa na DITV da Alheri Radio, a madadin pastor da ya bar abin da yake ya zo domin gani an samu zaman lafiya a jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya, a madadin ku da kuke jimurin sauraren mu, a madadin injiniyoyin da suka haɗa mu da ku, akwai Gangare da nan cameraman can, akwai Abdullahi So Ango, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Damban. Una bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya.